Aya ko kuwa ka zo ka ɗauki 10,000 ka ba mu wani, sai wani sai ce na gode, Allah ya saka da alheri. To kuma baka da dama ka mishi gori, saboda godiyan da ya maka yawa ya sakanka maka. Bi annabi haka ya faɗa ba, ya ce idan an muku alheri ku ce jazakallahu khairan. Ko ba haka annabi ya faɗa ba? Ya ce idan mutum ya maka alheri ka ce jazakallahu khairan, na gode, Allah ya saka da alheri. To ya rufe bakinka, baka da sauran bakin gori. In dai kana so duk aikin ladan ka ya tabbata, shi yasa da abin da kai na aikin lada fa, shi yasa ake fata kullum Allah yawa ya karɓa, kada Allah ya kawo sanadin rugujewansa, dan ba girin girin ba ta yi wa ta yi mai. Domin akwai ladan da zaka zo ka yi shi muddan dai ba ka koma zuwa ga Allah ba, ana nan dai akwai matsala. Saboda wata rana shedan yana binka, shedan yana da tarko da yawa. Akwai wanda shedan yakan hana su alheri gaba ɗaya. In an ce su taimaka ba za su taimaka ba, in an ce su yi kaza ba za su yi ba, in an ce to shi kuma akwai wanda idan shedan yayi yunkurin hana shi bai hana ba, yayi alherin sai biyo mishi ta hanyar gori. Shine idan yayi alherin, a ba dai kai ba, to sai na bi ta hanya na ruguza maka shi ta hanyar gori, sai ya sanya maka kwaɗayi da gori. Wani kuma yakan biyo mishi ta hanyar neman godiya. Shine idan an masa yana jira dole sai an gode masa. Ba zai zama cikin wanda inna nud'imukum liwajhi llahi ba la nuridu minkum mi jaza'an wala shukura ba. A duk wanda ya ma alheri yana jira ya ji feedback, me za a faɗa, wani godiya za a masa, wani yabo za a masa. Ta nan kuma shaidan ke hallaka wasu, ta nan shaidan ke hallaka wasu. Wasu kuma shaidan dan karan farko abin da shaidan zai yi hana ka alheri, in ya ga ya hana ka yaƙi hannuwa, zai biyo ta wancan hanyar, ba dai kayi ba to zan bi shi, sai ta binka dare da rana. Wanda kama alheri ya ƙoƙari ya hada ka fada da shi, idan ya hada ka fada da shi kuka bata, sai ce to goranta mishi, sai ka goranta mishi. Kaga shikenan magana ya kare, abin da shi ya saba yake buƙata ya samu. Saboda yanzu da ka goranta mishi komai yawan alherin ya rushe. Ko miliyan nawa ka ɗauka ka bayar, in dai ka goranta mutum kan wannan miliyan din ya rushe. Shikenan yanzu ya zama, yanzu wannan goranta da kai ya zama sakamakon ka, shikenan kuma ya zama sakamakon ka. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu. To don haka sai ya ce wa qala ba'duhum yaqulu mamna bi ma'rufihi sakada man shakara wa man ujiba bi amali habida ajruhu. Duk wanda ya jiji da kai da aikinsa, to ladansa kuma ya lalace. Ka taimaka da dukiya ne a yi aikin Allah ko a gina masallaci, sai ka fara ji a ranka, haba waye isa ya ja da mu a garin nan, ai in aikin alheri mu ne gaba gaba. Kafa baka faɗa ba, amma dai kana jin wa, kana jin haka a ranka, kai wani ne, kana ji kai da wuya a samu wanda ya kai ka alheri. Kana ji cewa ai kai wani abin bajinta ne, ba wai kana fata ba ne Allah ya sa Allah ya karɓa. To idan kai haka to aiki ya lalace, dan ka ji da kanka. Kowane irin aiki, ba ma aikin wai taimako ba ko aikin ko a'a, kowane irin aiki ne ka ji da kanka aikin ya lalace. Shi yasa Isa bin Maryam, Isa Annabi Isa yake cewa wato wanda zai kwanta yayi bacci ya makara ma sallan asuba, ya makara ma sallah, ya tashi yana nadama, ma'ana ya kwanta yayi bacci bai tashi yayi sallan dare ba, ya wayi gari yana watakila ma har ya makara sallan asuba, ya wayi gari yana nadaman me yasa bai sallah da dare ba, ya fi wanda shi kuma ya kwana sallah ya wayi gari yana jiji da kansa, ai mun masallata ne. Ya fi shi alheri, ya fi shi alheri. To in ba ku sani ba, shi ɗin yana da tarko da yawa. Yadda kake ganin shi ya san cikinka da wajenka tsaf, yana da tarko da yawa, yana da hanya yadda kowa ya kai. In malami ne kai ya san ta yadda zai biyo maka, in jahili ne kai dama ta faɗo gidan sauƙi, in mace ce ya san yadda zai biyo mata, in wane ne, in mai kuɗi ne kai ya san yadda zai biyo maka, in wane ne kai ya san, kowaye ya san irin target ɗin da yake masa. Kawai sai illa man asamahullah, sai wanda fa Allah ya tsare. Sai sa Allah ya ce sa shi shedan da kansa ya ce illa ibadakal mukhlasina. Eh, kowa sai na halakar da shi, sai na ba da mishi gishirin halaka akai, sai wanda ya zama mai ikhlasi. To asali wanda suke samun tsira su ne masu ikhlasi asali. Ma'ana duk abin da za ka yi shi ka gina shi akan wa, idan sadaka za ka yi, ka yi shi dan Allah, dan neman yardan wa. Farko dai ka fara tunanin Allah ya sa an karɓa. Ka yi ko to Allah muke roƙo ya bani lada. Ba za ka saura duk wani feedback ba kan abin da aka yi bayan ka. Ina fata an gane wannan abin da kyau. To yanzu yana daga cikin abubuwan da ya lalata mu shine komai da kake gani mutane sun sa ma kansu sarrai.
Sun sama kansu wa sarrai. Yanzu ko sadaka ake so a yi, ko abu ake so a taimaka, musamman abin da ya shafi addini, to sai ka ga mummunan zato, mugun zargi da sauransu. Wani ma ya ce ba zai taimaka ba. Addini mai fara ba aiki, amma ina maimakon ma tunaninsa idan wa'inda yake bai da su waɗanda yake tunanin wanda zai taimaka ma, ko da ba su yi abin da shi ya ba da a taimaka ba, ladan shi bai lalace ba. Su ne suka yi hasara ba shi ba. Ko kun gane? Yanzu ko da misali wani ya ba da taimako ya ce gashi ai kaza, ba ruwanka da tunanin wayannan dan Allah za su yi ba dan Allah za su yi, ba ruwanka. In dai kana da niyya ka yi wa, ko wani ya zo ce taimaka min, ba ruwanka da tunanin anya wannan da gaske yake ko ba, ba ruwanka. Ɗauka ka bayar, ko da ba da gaske yake ba, kai ladan ka baiwa ba, bai lalace ba. Amma shi ne ta shafa, kai ba ta shafe ka ba. Ba shi ne hadisin da ake kama da ba mun sha kawo wannan hadisin kan cewa wani ya zo ya sadaka a gari, aka wayi gari ya ba mu wata mata, aka zo ana ta surutu a gari, aka ce wanda wane ya ba ma karuwa sadaka, ya zai rasa duk garin dan wanda zai ba ma sadaka sai karuwa. Sai ce wala shi bai san karuwa bace, amma shi yayi dan Allah ne, amma wala bai san karuwa bace. Washe gari ya sake fitar da dukiyarsa zai sadaka, ya samu wani bawan Allah ya bashi. Aka zo ana ta hayaniya a gari, wane ya rasa wanda zai ba ma sadaka kuma sai mawadaci, ƙara mai ƙarfi ƙarfi. Ya ce wallahi shi bai san mai ƙarfi ba ne, amma shi dai wallahi yayi dan Allah ne, da ya sani bai zai bashi ba. Aka zo aka sake samu, ya ce to ya zan yi ne, sai sake cire wani dukiyar ya sake ba mu wani. Aka zo aka sake hayaniya a gari, aka ce ya ba mu barawo, kai ka rasa wanda zaka ba wa sai barawo. Ya ce wallahi ne dan Allah ne, amma Allah ya gani, Allah ya karɓa. Wayan gari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wayan garin da za a yi, wanda ya ba mu wa saboda tsarkake niyyarsa karuwa ce, amma saboda wannan sadakan ta daina karuwanci. Wanda ya ba mu wa shi kuma dama shi mai sukudi ne baya yi, dalilin sadakan da aka bashi ce ka yanzu kamar wanda ya ɗauke ne ba ya ɗauki sadaka ya bani, to ya kamata ne ma riƙa bayarwa. Shi ma sai ya kama wa, sai ya kama bayarwa. Dalilin wane ne? Ikhlasi. Wanda ya ba mu barawo ne, dama talauci ya sa shi yake sata, ana bashi sai ya wadata, shikenan sai ya daina sata. Ta yi amfani ko bata yi ba? Me ya ja amfanin? Ikhlasi. Da yawa akwai abin da za ka riƙa yi, in babu ikhlasi akai sai ga yaki tasiri. Ko wa'azi ne kana so ka ma wani nasiha ya karɓa, to in baka da ikhlasi akai sai ga ya taɓarɓarar, maimakon ya karɓa tun sai ya ja wasu musibu da yawa. Amma ikhlasin ka sai ya sawa abin sai ya tasiri. Me yasa za ga wasu malamai wanda Allah ya sa musu ikhlasi, yadda ake fahimtan su ba haka ake fahimtan sauran ba? Ina fata an gane. Wannan ya danganta da sauran wa ikhlasi ne, ya danganta da ikhlasi ne da kuma shiriya da Allah ya sa ta hannun shi wannan. To in babu ikhlasi komai yana wa. To duka wannan ana magana ne akan guri, amma kuma kai tsaye ikhlasi ne. Ana magana ne akan guri, amma kai tsaye ana gaya maka ya zama duk abin da za ka yi, ka yi shi wa, ka yi shi dan Allah. Kakka saurari komai a wajen kowa. Illa inna nudaimukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mala ya kawo baiti yake cewa an shada Shafi'i rahimahullah, Shafi yayi waki ya ce la tahmilanna min al anam bi an yamunnu alayka minna.